An kammala taron bita ga limaman masallatan Juma'a na ƙaramar hukumar Rimi da kewaye, wanda ƙaramar hukumar ƙarƙashin jagorancin Malam Nu'man Imam ta ɗauki nauyi. A ranar Lahadi 12 ga watan 11 shekara ta 2023 aka kammala ba da bitar ga malaman da limaman masallatan Juma'a a ɗakin taro na sakatariyar ƙaramar hukumar da ke garin Rimi. Shi ma da yake gabatar da nasa jawabi bayan kammala taron bitar, shugaban ƙaramar hukumar Rimi, Honorable Nu'man Muhammad Rimi, ya bayyana cewa.
Alhamdulillahi, kamar yadda ya ce, mun sa shugaba shi ne mai girma gwamna Malam Mabaka. Cikin zaɓi na Ubangiji Allah Ta'ala ya zaɓo shi ya zama kuma shugaba na jihar Katsina baki ɗaya. To kuma alhamdulillahi ya tabbatar ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya cewa da gaske yake, domin bai rage kowane ɓangare ba a cikin irin shirye-shiryen da ya yi na ciyar da ita al'ummar jihar Katsina baki ɗaya gaba. Ya taɓo ɓangaren addini, ya taɓo ɓangaren siyasa, ya taɓo ɓangaren tsaro da sauran duka al'amura na zamantakewa na al'umma. Abin da zama wajibi akan shugaba kuma da kyakkyawar manufa da kyakkyawar ƙuduri akan farko, su kansu masallatan yana so a inganta su na kowane ɓangare. To kafin a kai ga masallatan, sai ake ganin cewa to wace hanya ce za a bi a sanya limaman cikin a tsari wanda za a tafi tare da su baki ɗaya. Shi ne nema gwamnan siyasa yake, dole wani abun shawarwari za su ta yawa cikin wani gwamnati, kuma wani lokaci zai riƙa taka tsantsan, domin wasu ma suna iya ganin cewa zuwa aka yi alaba ka da abinka, ko kana limanci zuwa aka yi alaba ka da shi, ko kana kaza zuwa za a yi alaba ka da shi, ko wani ba haka ba ne ba. A'a, abin da kawai ake so gyara kayanka an ce wani bai zama su ba. Kamar yadda ya taɓa faɗa, na ci wani wannan ya magana da wasu malamai, yake cewa shi ɗaya ba liman ba ne, kuma shi ba malami ba ne, kuma shi ba limanci ne ba, amma dai abin da yake so su na malamai, Allah aƙalla su limamai a ɗan sani abin da aka yanka musu na allowances, kamar da ake ɗan ba da ɗan wani abu. To tun da can baya sanda ake ba da wa'annan kuɗin naira 3,000 3,000, yanzu an shekara kusan 10 da yawan tsarin in 3,000 abu da kake yi a da, to yanzu kila sai 10,000 ko 15 ke irin wannan abu. To ko kuma a kai nan ma. To a taƙaice, da nema gwamna ya yi tsari wanda za a sanyo malamai cikin tsari irin wanda za a riƙa cikin da su da harkoki na gwamnati baki ɗaya. Duk abin da gwamnati ke ciki za su san ana yi, kuma alhamdulillah za a yi musu albashi wanda wannan albashin ko da dai bai ishi mutum ba, to shi ma dai zama ɗan abu zai ka zo mashi a wata wata. To kuma wannan abun yana cikin ajandar da muka tattauna da ita jiya, nan za mu magana a kan shi yau, cewa duk limamin da ya san cewa bai namba a kawo musu, ma'ana bai buɗe akawun a banki na to je ya buɗe. Wanda kuma yake da shi, to in Allah ya so muna fatan zai ba mu namba akawun ɗin shi da sunan shi da garin da yake limanci.
Yayin gudanar da taron bitar, Malam Kabir Rimi shine ya gabatar da mukala ta uku mai taken ilimi.
Malamai suna da wasu darajoji fauƙal muminin, sama da muminai, bi sab'i mi'ati darajatin, da daraja a 700, matakin daraja 700 tsakanin mumini wanda ba malam ba da malami akwai matakin daraja ɗaya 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 har 700. Baina darajataini, tsakanin mataki na ɗaya zuwa na biyu, masiratu 500 amin, akwai tafiyar shekara 500. Ba wannan duniya ba, a lahira. To ko nan duniya ma dai, ai malam ya bambanta da wanda ba malam ba, kowa ya sani. Allah ya sanya mu dace. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, qul, ka ce musu, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, inna ma yatadhakkaru ulul albab. Qul, ka gaya musu, hal yastawi alladhina ya'lamuna, zai kauye yau waɗanda suka sani, wallazina la ya'lamuna, da waɗanda ba su sani ba, yastawi, zai kauye su daidaita? Ba zai yi ba.
Yayin da Liman Abdulkarim Tsagero ya gabatar da mukala ta huɗu mai taken amfanin addu'a, inda shi ma ya gabatar da jawabai masu yawa tare da nasihohi akan amfanin da addu'a take da shi ga musulmi.
Idan an zalunce ka, Allah ya sani. Ka yi tsinuwa, ba ka yi tsinuwa ba, to wallahi Allah ya sani. Shi yasa mafi alkhairi shine kai ma shugaba addu'a. Imam Shafi ya ce da yana da wata addu'a ɗaya In ya yi ta, ya san tabbas Allah zai ansa, ya ce shugaba zai mai ita, saboda shugaba in ya gyaru, duk kowa ya gyaru. Yanzu kun ga duk wannan taron da muka yi, wallahi ba wanda ke iya tare shi shugaba. Wannan himma ce da ƙoƙarin shi shugaba din. Yau ga limaman ƙaramar hukumar Rimi duka, da na ɓangaren Izala da ɓangaren ɗariƙa. Yau ko da za a koma sai ɓangaren ɗariƙa su ce to duk limaman nan local government din su, sai Izala su ce a mu ba namu ba ne. Sai Izala su ce to duk limaman nan so, ɗan ɗariƙa su ce a wannan ba namu ba ne. Ko ba haka za ce ba? To amma shi shugaba na kowa da kowa ne, da aka yi kira kowa sai ya zo. To kun ga ashe kenan shugabanni suna da rawar za su taka da za su gyara al'umma. Idan mun tsine musu, mun wace musu, mun zage su, mun lalata kanmu. Shine halin da muke ciki.
An kuma gabatar da takardar shaida ga malaman da limaman da suka halarci taron bitar na kwanaki 2. Mutane da dama ne suka yi magana a wurin taron bitar, wanda ya haɗa da shugaban kwamitin shirya taron, Malam Rabiu Ismail Imam, wakilin Maji Daɗin Katsina, hakimin Tsagero. Wasu daga cikin malaman da suka halarci taron bitar sun gode ma shugaban ƙaramar hukumar Rimi bisa shirya wannan taro.
A cike da farin ciki da godiya akan wannan bita da aka shirya mamu, kuma mun yi farin ciki, a jiya mun samu makalat guda biyu, yau ma mun samu guda biyu waɗanda suna cike da muhimmanci, musamman dukkan abin da suka shafe mu ne kai tsaye, abin da ya shahi mas'uliya ta limanci da kuma abin da ya shahi muhimmancin masallatai. Sannan yau aka mun magana akan ilimi da kuma abin da ya shafi addu'o'i, wanda wannan dukkaninsu muna a kansu, kuma muna cike da farin ciki. Za su amfane mu, za su amfani mabiyanmu matuƙar mun yi amfani da su. Sauran abin da ya shahi jihohi wa sauran local government da muke da su a wannan jiha, to a yi bakin ƙoƙari kan ce an aiwatar masa da irin wannan, domin akwai alkhairi mai yawa. Dukkaninmu muna cike da farin ciki da murna dangane da wannan alkhairi din.
Taron ya samu halartar malamai daga ƙaramar hukumar baki ɗaya na ɓangaren Izala da ɗariƙa. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi New Mobile Media Crew.